Sunana Aliyu Hammari Walama. To ni an haife ni a nan cikin garin Gombe a cikin watar 9 shekara 1984 miladiya, wanda ya daidai da watan 1 na hijiriya 1404. Na fara da karatun addini a wajen kakana, Sarkin Malamai Abubakar Baffa, Allah ji kansa. A wurinsa na fara karatun Alkur'ani da kuma sashin littattafan fiƙihu. Na yi waɗannan littattafai guda biyu wanda kaman su ne nursery level, kawa'idi da kuma ahalari a wajensa. So daga nan sai ya ce a kai mu makaranta inda ɗan kowa da kowa yake. Sai aka kai mu makarantar Alhaji Umaru Tudun Wada, Allah ya ji kansa, a nan cikin garin Gombe, wajen alaramma Malam Yakubu Bara, shi ma ya rasu, Allah ya ji kansa. A wurinsa muka yi karatun Alkur'ani muka sauke, sannan muka ɗan ɗaura littattafan fiƙihu a wurinsa. To daga baya dai aka daidaita mu je wajen Malam Abduwaini Kole. A wurinsa dai na yi karatun littattafai kusan kashi 70 cikin 100 na karance-karance na a wurinsa na yi. To sannan a ɓangaren boko, a ɗan tsakankanin haka na yi primary school a nan cikin garin Gombe, daga Karangada Primary School muka je Pilot Government Day Secondary School muka yi junior, sannan muka tafi Science Gombe muka yi senior. Daga nan na tafi Legal Misau, na canza daga ɓangaren kimiyya na koma ɓangaren abin da ake ce ma art. To a nan na yi diploma in Sharia and Civil Law. Daga nan na wuce Jami'ar Maiduguri na karanta Sharia and Public Law. Daga nan na tafi makarantar koyon aikin lauya wacce take a jihar Adamawa a garin Yola. Aka kuma kira ni a matsayin lauya a cikin shekara ta 2019. Yanzu haka kuma na koma Maiduguri ina karatun masters, wato digiri na na biyu, duka dai a ɓangaren law ɗin. To alhamdulillah, ɓangaren na'ibanci ina cewa dai na fara daga ƙasa. Asali dai ni na tashi ina limanci a gidanmu, masallacin gidanmu, zuwa wasu shekaru da yanayin karatu, musamman karatu wajen Malam Muhammadu Basakkwace, shi ya kai ni babban masallaci na Ƙofar Fada. Sai ranar 6 ga watan 12 shekara ta 2006, marigayi Sarkin Gombe, Allah ji kansa, Dr. Shehu Usman Abubakar ya naɗa ni assistant ladan a lokacin. Na yi wasu shekaru, na samu promotion zuwa deputy chief ladan, na zama acting chief ladan, na zama chief ladan. A shekara ta 2017, shi chief imam na yanzu a wannan lokacin ya haɗu da ibtila'i na rashin lafiya, sai zama a lokacin ba zai iya zuwa ya yi aikin sallah ɗin ba. Sannan wanda yake taimaka masa a lokacin, Malam Baba Abubakar, shi kuma ya samu tafiya aikin haji. To sai zamto akwai buƙatar a naɗa wanda zai riƙe musu wannan kafin ya dawo, wannan kuma kafin Allah ya bashi lafiya. To ganin a ɗauko daga wani wuri kuma ana yi wa mutum kyakkyawan zato, shine mai martaba sarki ya ce to daga ladan zan iya acting chief imam na wani ɗan lokaci. To shine na riƙe masallacin daga watan August na 2017 har zuwa watan Afrilu na 2018. Sai Allah ya ba wa malam lafiya da ƙarfin gwiwa, sai ya fara fitowa. To amma ganin wannan riƙewa da na yi na wajen wata 8, sai mai martaba ya ce to yanzu saboda a toshe neman wani na'ibi a gaba, kai ma mun yi co-opting ɗinka a matsayin na'ibi. Eh, alhamdulillah dai ya yi laushi, mun dai samu hadda karon farko. To amma shi Alkur'ani, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya fi kifi santsin kuɓucewa a hannun wanda ya kama shi. To yana buƙatan a dinga maimaita shi, a dinga maimaita shi. To sha'anin rayuwa ba mu zauna muka maimaita ba, mun dai haddace, kuma alhamdulillah muna iya karanta ko ina, duk inda aka ja muna iya ɗorawa, amma dai ba gangaren muke ba.
Farin cikin da ya same ni wanda ba zan iya mantawa ba, na farko dai aikin hajji na na farko shekara ta 2008, lokacin da babbanmu marigayi sarkin malamai Alhaji Muhammadu Wabili ya kira ni ya ce mini ka shirya za ka tafi aikin hajji. Wannan farin ciki ba zan manta da shi ba. Ban san me dalili ba, na dinga zub da hawaye. Ina jin labarin ana cewa farin ciki ya hana mutum ya yi bacci da dare, sai a ranar na tabbata haka ne. Na kwana kas ido na biyu saboda farin ciki. Wannan ba zan manta da shi ba. Farin ciki na biyu kuma shine ranar da aka sake result na law school, na je na buɗe na ga cewa na samu law school. Shi ma wannan rana kwana na ban yi bacci ba saboda da yawa suna zuwa ba sa ci. To baƙin ciki da ya same ni wadda ba zan manta da shi ba shine daren da aka sanar da ni rasuwar mahaifina, tare da cewa ya yi gajeruwar rashin lafiya, kuma na je asibiti na duba shi yana cikin halin mutuwa lokacin da na je. Na je misalin ƙarfe 5 na yamma, ƙarfe 12 da minti 10 wana wanda yake bi na, wadda nake bi shine Malam Umar, ya zo ya tada ni yake ce mini to mu yi haƙuri fa, labarin da muke ji a wasu gidaje yau ya zo gidanmu. Mu yi haƙuri, abin da ya samu wasu ya same mu, kuma mu yi haƙuri duk abin da muka ga ya faru ba a kanmu ne ya faru ba. Wannan rana ba zan taɓa manta da shi ba a rayuwata. Lallai a ɓangaren abin da ya shafi harkar karatun addini, na sha wahala a ɓangaren karatun Alkur'ani saboda shi ne na farko, kuma shi hadda ake so a yi, kuma irin tarbiyya da aka taso a irin makarantunmu na tsangaya, ba irin makarantun nizamiya na yanzu ba, akwai bulala haka. So Malam Yakubu dai alhamdulillah ya zazzane mu, mun sha wahala sosai. Akan ce za a kawo hadda, in baka kawo hadda ba hankali a tashe. To amma alhamdulillah muna godiya ga Allah bisa wannan ni'ima. Lallai a cikin Alkur'ani babu kamar Suratu Maryam, ina jin daɗinta, har ma a sallah nakan yawan karanta ta. Yanzu haka ma akwai wanda da na gama karatun Fatiha suna sauraron in ce ko wadhkuru fil kitabi Maryam ko wani abu makamancin wannan. Ina da mata guda biyu. Ina da matata ta farko mun shekara 10 da ita, sannan kusa-kusa nan na yi ƙari daga can jihar Katsina. Mata na biyu, ‘ya'ya na huɗu insha Allah. To lallai abinci da na fi so kan ba kaman shinkafa a haɗa shi da chips, sannan miyan stew, a sa nama, musamman naman ƙaramar dabba. Wannan bana gajiya da shi, shi yasa kullum nake rikici da matana akan abinci. In na ce shi za a yi su ce kai ka damu kullum. Na ce ni in za a shekara 100 ana yin sa bai dame ba. To alhamdulillah, yanzu babban buri dai babu kamar mutum ya cika da imani. Rayuwa dai an yi ta, kowane ɓangare an taɓa. Yanzu a 'yan shekarun da muke da shi mun tinkari lahira ne, ko muna so ko ba ma so. So babu burin da ya wuce mutum ya cika da imani, ya tashi tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A ɓangaren aiki kuma mutum ya ƙure, a ce ya ƙure ma'aikatarsa, umarninsa ake sauraro, haninsa ake sauraro. Wannan shine burina a rayuwa.